Fashewar wasu abubuwa a kudancin ƙasar Siriya da Bagadaza, babban birnin ƙasar Iraki, da kuma lardin Babila a kudancin ƙasar.
Two US officials confirming that an Israeli missile hit Iran.
Wakilin BBC ya ce jami'an Amurka biyu sun shaidawa kafar yada labarai ta CBS cewa wani makami mai linzami da Isra'ila ta harba ya afkawa Iran. Wannan na nufin tabbas Isra'ila ta fara mayar da martani. Wannan dai shine karan farko da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai hari Iran kai tsaye. Fashe-fashen sun zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ta yi alkawarin mayar da martani ga wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ƙasar a daren ranar Asabar. Amurka ta ƙi amincewa da ƙudurin baiwa ƙasar Falasɗin matsayin memba a Majalisar Ɗinkin Duniya. Membobi 12 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, ciki har da ƙasashen Faransa da Japan da kuma Koriya ta Kudu waɗanda suka kasance ƙawayen Amurka, yayin da Birtaniya da Switzerland suka ƙaurace wa zaman. Wakilin BBC ya ce ƙuri'ar ta nuna yadda Washington ta zama saniyar ware kan batun amincewa Falasɗin ta samu cikakken iko. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya ce matakin da Amurka ta ɗauka bai dace ba. Ita ko Isra'ila yabawa Amurka ta yi bayan ta bayyana ƙudurin a matsayin abun kunya.
That the most path towards statehood for the Palestinian people is through direct negotiations.
Mataimakin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood yake cewa matsayin da ya dace da mutanen Falasɗin shine ƙulla yarjejeniya tsakanin Isra'ila da hukumar Falasɗin tare da haɗin kan Amurka da ƙawayenta game da makomar Falasɗinawa. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce amincewar tamkar baiwa Hamas tukuici ne akan hare-haren da ta ƙaddamar. Sama da ɗalibai 100 aka kama bayan 'yan sanda sun tarwatsa cincirin da masu zanga-zangar goyon bayan Palestine a Jami'ar Columbia da ke birnin New York. Masu zanga-zangar sun kafa tantuna a harabar makarantar a daren Laraba. A baya dai shugaban Jami'ar Columbia ya yi alƙawarin murƙushe duk wani gangami mai alaƙa da Gaza.